Ba abin da shaiɗan yake jin haushi a duniya irin mutane a karanta musu tauhidi. To shi yasa shaiɗan yana taron mu ne ta inda zai mana naushi, inda baka rufe ba, ka sa kwalkwali, ka sa sulke, ka riƙe garkuwa, to ai ka sai ya duba ya ga ina ne ka ɗan buɗe, to ta nan zai haɗa maka bahan gurɓa. Mu ma mu haɗa masa bahan gurɓa ta can da salati da istighfari da tauhidi. In ana karanta tauhidi, ba abin da shi yake jin haushi a duniya irin mutane a karanta musu tauhidi. To da ya san za a tare su daga babban laifi. Idan kana karanta tauhidi kana kora shirka, to ya san dukkan laifin da kai a duniya, idan da tauhidi za ka samu sauƙi a gurin Allah. Haka kuma dukkan ibadar da kai, idan akwai shirka, to shirka ita kadai duk ta ruguje wannan aikin alheri. Shi kuma duk girman sabo, in dai ba shirkan ba, ba wanda zai iya rushe tauhidi, sai dai ya tauye tauhidin. To mutum ya zo da tauyayyen tauhidi, wani zai iya wuce aljanna da gafara da rahama da afuwa da ceto, wani zai iya tafiya wuta sai ya kwasi shekaru da Allah ya ɗiba masa sa albarkacin tauhidinsa, Allah ya dawo da shi a cikin aljanna.